Wannan addu'a tana da ita ma daraja da matsayi musamman a lahira. Duk wanda ya riƙe wannan addu'a babban mutum ne a lahira gaba ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu inda muke bukatan taimako ko ɗauki kamar gaba ga Allah gobe kiyama. A cikin hadisi na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 3389, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya wayi gari, man qalaha thalathan hina yusbihu wa thalathan hina yumsi, kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku lokacin da yake wayan gari, haka kafa uku lokacin da yake yammata, ya yi kafa uku, haƙƙinsa ne akan Allah, haƙƙinsa ne gaba ga Allah Subhanahu wa ta'ala cewa tabbas ne babu kokwanto gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Shine wanda ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Wannan hadisi na Tirmizi, hadisi na 3389, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin tahqiqi ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyawu. Ka yi uku da safiya, ka yi uku da yammaci, ka haddace, ka san ma'anar, kuma ka yi imani da ma'anar. Idan ka yi wannan, to gobe kiyama haƙƙinka ne ga Allah, haƙƙi kake da shi, don muna da haƙƙi ga Allah kamar yadda Allah yake da haƙƙi a kanmu. Kai haƙƙinka ne ga Allah gobe kiyama cewa Allah ta'ala zai yarda da kai. Jama'a, don Allah, akwai abin da ya kai garaɓasa a filin lahira ka tashi a filin kiyama a ce kana cikin jama'ar da Allah ya yarda da su? Akwai abin da ya kai wannan ni'ima a filin kiyama, lokacin tashin hankali, lokacin yauma tubular sara'ir, ka wayi gari a ce kai wani baka da matsala, ku ne yardaddu a wurin Allah, Allah ya ce ya yarda da ku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni dai a lahira ban ga garaɓasa da ta kai wannan ba. A filin kiyama, a wannan bala'i da tashin hankalin, a ce kai Allah ya yarda da kai. Kafa uku za ka yi. Na farko, raditu billahi rabban, ka yi imani, ka yadda da Allah shi ne mahalicci, shi ya halicce ka. Kuma in an ce rabbu, ma'ana uku ne, bi ma'ana Allahu wal khaliq, sannan al-malik, kuma al-mudabbir. Allah shi ya halicce ka, baya ga wannan shi ya mallake ka, kuma shi yake sarrafa ka yadda ka yake so. Wannan shine ma'anar rabbu. Sannan na biyu, wa bil Islami dinan, ka amince da addinin da Allah ya turo maka na musulunci shine addini, babu wani karɓaɓɓen addini gaba ga Allah ta'ala sai shi. Sannan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, kuma Annabi Muhammadu annabi ne, ka amince da Annabi Muhammadu annabi ne. Idan ka riƙe waɗannan, haƙƙi ne naka ga Allah Subhanahu wata'ala, gobe kiyama zai yadda da kai. A filin kiyama Allah ya yadda da kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya samu a cikin yardaddunsa gobe kiyama. Na'am.